Sunana Adamu.
Adamu waye?
Adamu Ahmadu.
To, Malam Adamu, ba ni labari mana, me ke faruwa? Na ga hannayenka duka biyu a karye, ga kayanka kuma baka ma iya zama. Menene yake faruwa ne?
Wata rana ne ta Lahadi da ta wuce. Na je ni gidan wani mai gidana ana kiran shi Hamidu. A can wani anguwa sunan shi Langire. To muna zaune dai a cikin falonsa muna ɗan hira, sai baƙuwa. To yana da ɗan wani gida a gefe can, sai ya tafi gidan nasa can da baƙonsa. Sun je sun yi ɗan hiransu sun gama, sai ya dawo. Sai ya ce min shi fa ya manta da wayan shi a gidansa inda suka baro can. Zan ce mishi to ko za ka kawo ƙaramar wayan kan karɓa in je in kira wayan don in ta yi ringing zan iya jin inda take sai in ɗauko. To na je na karɓi waya na kira miss call 15 ya shiga ba ɗauka ba. Na sake kira ba ɗauka ba.
Kuma baka ji alamun ringing ba?
Ban ji alamun ringing a cikin gidan ba, sai na fito na dawo na same shi na gaya mishi ni fa ban samu wannan ba. Sai ya ce min mu koma. Shi ma ya karɓa ya gwada. Ga shi dai yana shiga amma babu alamun ringing kuma babu ɗauka. Muka sake dawowa muka koma can cikin gidansa falonsa. Muka ɗan yi bincike dai iya wanda za mu iya. Muka koma, ya sake cewa mu koma gidan. Ƙafa dai na uku dai kakan da za mu koma sai ga wasu yara sun biyo bayan mu. To ɗaya ana kiran shi Faisal, ɗaya ana kiran shi Shole, ɗaya ana kiran shi Nahu.
To, Su yaran nan guda uku, akwai wani dangantaka da suke tsakanin shi da su ko kai da su?
Muka shiga. Dukkansu babu. Ba wani dangantakan da ke tsakanin mu da ni da su, kuma shi ma haka suka biyo. To muna shiga cikin gida dai ya ce ya sake kiran waya sau biyu. Ni ma na kira ba ɗauka ba. Sai buɗan bakin ɗaya daga cikinsu kawai ya ce ka ba mu waya kawai, kai ka ɗauki waya. Ban gane ni na ɗauki waya ba. Ka ba mu waya, kai ka ɗauki waya. Yanzu ni ban ɗauki waya ba. Ba abun da na fara ji kawai ku duke shi in ya ji jiki ai zai fitar min da waya na.
Shi mai gidanka ne ya faɗi wannan kalma?
Duke shi in ya ji jiki zai fitar min da waya na. Suna duka na, suna duka na. Ɗan anti ya ɗauki katako ya karya min hannun hagu. Shi Shole ya ɗauki planki buge ni a kai. Wannan block inci 6 ya buga min a kai. Shi Nahu ya ɗauki cire ƙaho. Farko ɗayan ya kawo wuƙa dai, wuƙan dai da Allah ya rufa asiri dai ba ta kama ba. Ya sake ɗayan ya cire ƙaho wani irin na shanun nan ya soka, ita ma Allah ya rufa asiri dai kai kam amma bai kama ba. To dai suka yi dai abun da sai ne ya ce to mu za ku gwada gwadi. Sai suka fasa katako suka yanke ni a nan inda aka yi ɗinkin nan. Shi ne ma ya hana abun da ya sa yau ne aka ɗaura ɗayan hannun. Suka sare ni da shi sai ya kama ni a nan. Ɗauki wannan filanki ya buga min a nan sai ƙashin ya fashe shi ma. Kawo dai duka na dai can kafin a ankara dai sun ga dai sai dai in amince akan cewa lalle ni na ɗauki waya. Musu ni ban ɗauki waya ba. To akwai wani wanda ake ce mishi Abdurrahman a cikin gidan. Ya ce kai Hamidu, abun da kake za ka yi nadama akan abun da kake bai kamata ba. Sai ta furta bare moto vurtina yam wane. Ku kashe Eh, ku kashe shi in bai fitar min da wayana ba.
Shi mai gidanka ne?
Can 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 sai wannan Abdurrahman ya ce yanzu abun da za a yi a sake koma falon ka je a yi checking ɗin wayan nan. Sai ya ce amma ni ne zan je in checking, shi Abdurrahman kenan. Sai suka yara biyun suka ce a'a, su za su yi checking. Sai suka tafi. Bai daɗe ba sai suka dawo da waya. Suka ce ga waya an gane. Ni gashi sun dudduke ni sun jijji min ciwo. Sun kakkarya min hannu duka biyu. Na fita sai ga mai anguwa. Kafin a ce menene an kira chief security na nan. Ya zo muka tafi ƙofar sabon mai anguwa. Aka je kira police station Wuro Hausa suka zo suka ɗauke ni suka kai ni FMC. Sai FMC ma na zauna hannun ma aka yi kwana, wanda ya kwana washe gari aka ɗaura. Na dawo gida dai. To abun da iyayena suke da shi su suke min sun kula da shi. Ni ba ina da shi ba, ni ma sai na fita. Na je na nema. Yau akwai gobe babu. Ga na ma yara biyu kaciya. Na zaune.
Sun ba wanda ya taɓa taka ƙofan gidan nan ya zo ya ce mama na mai ga abun da ya faru, ga abun da ya faru. Sai abun da ta yi ƙoƙari ta yi ko kuma 'yan uwanta suka mun.
To, bari mu ɗan mai da kai baya kaɗan. Da aka kira jami'an tsaro, wato su 'yan sanda kenan. Yaya aka yi? An je ofishin 'yan sanda ko dai ba a je ba?
Ba a je ofishin 'yan sanda ba. Mun je kawai da suka ɗauke ni muka je mu daidai akwai police ɗaya mai bindiga a cikin su, suka sauke shi a tollgate na Wuro Hausa Division. Muka wuce FMC. Muka je FMC suka karɓe mu, aka sa hannu yayana duk wani ɗawainiya da zai je, ya je yayi abin da zai iya yi, aka zo aka fara min aiki. Suka ce sai a min ɗaurin asibiti, na ce a'a, ni na gida za a min. Aka dawo da ni gida, mahaifiyana ta yi abin da za ta yi, yayuna suka yi abin da za su yi, 'yan uwa suka yi, aka zo aka ɗaura min hannu.
To, kawo yanzu su waɗanda suka yi maka wannan aika-aikar, suka karya ma hannu biyu, hagu da dama. Akwai wani abun da jami'an tsaro suka musu bayan an gane wayar ko babu?
Ba abun da suka musu. Ba abun da suka musu. Ni ko ɗaya ma daga cikin wanda ya fara karya min hannu ma uwarsa police ce.
Shi ne meye sunansa?
Shi ne Faisal ɗan anti. Don uwarsa police ce. Ba abun da suka yi, ba police ɗin da ya zo gidan nan ko wani wannan. Ni dai sau ɗaya dai sun zo sun ɗauki statement nawa, in ba shi ba, ba abun da suka zo suka sake.
A gida suka ɗauki statement
A nan ɗakin nan suka ɗauki statement nawa. Don ba inda zan iya zuwa lokacin. In ba haka ba, ba wani wanda suka.
To Allah ya sauwaƙe.